Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
So Allah taimake ka, an kammala zaɓen fidda gwani da aka yi jiya na mazaɓarka da kai takara ta Maru.
Na'am.
Masu kallon ka a hirar nan za su zo su ji wani experience ka samu ga abin da ya wakana a jiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, assalamu alaikum. Dr. Anas, kamar da kan nema kasancewa na experience na samu game da zaɓen da aka yi jiya.
Na'am.
So ni to me, abin da na gani a wannan wuri ba zaɓe ba ne. Abin da aka yi a wannan wuri wasan kwaikwayo. Just da kasan shirin fim. Abin da kalla a wurin kenan. Domin abin da sani faɗa maka haka, a tarihin siyasa ban taɓa ganin inda an kai abin da an kai ba jiya. Ban taɓa ba in my life.
To kamar me da me ka duba ka kalle shi matsayin wasan kwaikwayo, abubuwan da suka wakana?
Na farko, starting with the process na zaɓen.
Na'am.
A wurin accreditation na ainihin masu jefa ƙuri'a ba a bi doka ba. Na biyu, wurin jefa ƙuri'a kanta ba a bi tsarin da ya dace ba ko kuma daidai da doka. Misali, wurin accreditation, abinda party guidelines, abinda guidelines ya zo da shi na primary election shine duk wanda zai jefa ƙuri'a za a tantance shi first. Tantance wannan, mutum zai zo da membership card ɗin shaida cewa shi ɗan jam'iyya ne, sannan ya kawo voters card. Wa'annan biyu za a yi amfani da su a duba sunan shi, sai a duba Ga list idan ya yi corresponding da abu da aka list.
The list. Na'am.
So amma ba haka aka yi ba. In fact, na tambaye shi baturen zaɓe, na ce ga abunda na ce, menene process? Sai ce mani za a kira sunaye, wanda ji suna ne ya karɓa. Sai na ce, to za ka yi ka gane
wannan Umar ne, wannan Muhammad?
Yes, sai ce mani ai an kira sunan mutum, in ba wannan waɗanda yake ba, yan waɗanda za su ce ba shi bane. Sai na ce a'a, to ba haka ya zo ga tsarin doka ba. Sai na buɗo na party guidelines, I mean, guidelines na primaries, ina da shi ga hannu. Na buɗa gaban su speaker, gaban waɗanda ke wurin, na karanta, na ce ga abin da doka ta ce. Sai ya ce eh, to shi ma an baka su guidelines ɗin, amma yana ganin yana cikin mota, bari tura a ɗauko. A after a while shiru, na tambaye, sai ya ce wallahi an duba ba gani ba, mun toshi bai zo da shi ba.
Shi baturen zaɓe.
Baturen zaɓe bai zo da guidelines na zaɓe ba. So daga nan sai na fara murmushi, na ce to ina ga shirin wasan kwaikwayon daga nan za ta fara. Muka je aka zo jefa ƙuri'a.
So haka aka tafi ɗin dai.
Abin da suka yi.
Na.
Babu, sai ce mani amma yanzu abin da kenan, a su masu jefa ƙuri'a an ce su je su kawo katin zaɓe da abin nan, tun da ba a riga aka faɗa musu ba, zai ɗauki lokaci. Sai ce mashi look, na ce mashi bature ya ce whatever is worth doing is worth doing well.
Ƙwarai ku.
Zaɓen na ya kawo mu a nan, in za mu kai gobe su je su ɗauko su dawo. Da sai suka ce a ina ina ina, da su da magoya bayan su. Da sai na gano abun dama ai arrangement ne. Sai na yi shiru na ƙyale. Da aka zo da kasa ana roll call a classroom, ana makaranta.
So kowa na iya ansa sunan.
Kowa na zaune hakan, an kawo da kira ward kaza, wane wane, sai ya daga hannu, wane wane, sai ya daga hannu. Amma duk da wannan process da an kai, sai da mutane na suka yi identifying mutum biyar take waɗanda ba sunayensu bane, saboda sun san Su ansa.
Sun dai ansa sunan wasu kawai.
Da suka ce waɗannan kai wane wane ne, ke wance wance ce, ba wance mun santa ba ke bace.
Na.
Take wurin sai da sun kai confessing, suka ce eh, haka ne. Sai aka ce wato a hidda waɗannan su biyar ɗin su je ƙuri'a. So kaga daga ci abin da na faɗa maka.
Ƙwarai ku.
To kaga duk cikin wasan kwaikwayon kenan. Da aka zo ran jefa ƙuri'a, unknown to them, na farko dai mun samu list ne, duk da sun ta canzawa.
Na farko. Na biyu, abin da suka yi amfani da shi, in fact ni abin da ma na kalli abin, ku kuka yi delegate ɗin nan, mu ba mu san su ba. Kwana biyu, 2 days to election, muka ɗauke sun kai campaign nasu a miya sunan command guest, government guest house ne ko command guest din.
So an yi campaign delegate?
An yi campaign delegate, ana mu ganin su ba, mu san su ba, ba mu gan su ba. Sai ranar zaɓe aka fito da su. Su aka fito da su kuma aka kai su wurin zaɓen nan aka aje, mu nan muka isko su. Su kuma ashe an yi wani tsari cewa ko professor kake, ba za ka rubuta ga ballot paper ɗinka wanda za ka zaɓa ba, amma a aje mutum wanda shi za ka ba rubuta maka. So aka zo.
So wanda an ka ajiye, kun yi consensus, ku yan takara kun yarda da shi?
Bari ka ji abin da ya faru. Sun kawo wanda an ka aje a matsayin agent nasu, ma za mu ba da namu agent. Muka ba da namu agent, suka ba da nasu. Da aka zo za a fara, suka ce to wanda bai iya rubuta sunan shi zai ba agent ɗin shi rubuta mai. Sai muka ce a mu mun soyuwa da wanda bai iya rubuta sunan shi ya duba cikin yan uwansa delegate ya ba shi rubuta mashi.
Kuma ya da su na ganin PDP sun yi, su suka yi agreeing cikin exco masu zaɓe, cikin su official na national, sai suka zaɓe guda on consensus cewa sun aminta sunan duk wanda ya faɗi a rubuta.
To da muka zo a haka, sai muka ce mu mun soyuwa da ai wannan tsari. Sai suka ce babu damuwa, aka yi agreeing. Sai aka zo aka fara zaɓe. Zaɓe ya fara tafiya kawai, sai kuma aka tada hargitsi ya musu, su ba su yadda ba, ai sai dai agent ɗinsu zai rubuta masu wanda suke so. Agent ɗina, saboda lokacin na riga na sana agent a matsayin wakili na, shi zai magana a madadina. Sai ya ce a shi bai yadda ba. To aka zo ya muci ya muci, shi baturen zaɓen sai ya shigo ciki, sai ce to ku saurara, yanzu dole zai je ƙuri'a yana da dama ko ya ba agent ɗin shi ko kuma ya ba wanda ya kaso cikin masu jefa ƙuri'a su mishi. To mun ɗauki an wannan ne with a sense of fairness. To a shaida ma arrangement ɗin is kowane agent duk ka karɓo za ka miƙa ma agent, in ka miƙa mai rubuta maka, sai ya baka je ka kaɗa ka saka ƙuri'a. So haka aka yi. To in the whole ƙuri'un da an ka jefa, dukan ƙuri'un ina gaya maka, mutum uku ne ya rubuta su. Na haka mutum uku ne ya zaɓe.
Ana iya sanin sunayensu?
Akwai Abdulaziz Nahuce, honorable commissioner.
Yes, special duties.
Special duties. Akwai Honorable Alhassan Kanoma.
Yusuf Alhassan.
Yusuf Alhassan Kanoma, sorry. Ka gane? Sannan na ukun su akwai ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Nasiru Lawal.
Nasiru Lawal.
Shi ma although shi very few yayi, amma dai su majority waɗanda yi. Kuma to support this claim, muna da videos, muna da hotuna da an kai ɗauke su suna cikawa, kuma suna trending ma a social media.
Ina gani.
Ka gane? To me za ka kira ni? Za ka yashi zaɓe?
Gaskiya ba zaɓe ba ne.
Eh?
Ba zaɓe ba ne.
So shi yasa ni kafin ma a ƙare da na ga abin da ake, na samu party chairman yana zaune wurin da su Sani gwamna Mayanci da su chair shi wannan kantoma na Bungudu da kantoma na Maru da wasu party elders wurin. Na ce masu, tsakanin ku da Allah, wannan zaɓe ne ake yi?
Ka ji wa masu wannan tambaya?
Suka yi shiru. Na ce chairman, na ce ko ba kuma ɗan jam'iyya ne, idan aka yi mana adalci zan ji daɗi, kuma wannan shi zai sa bana tunanin in canza jam'iyya ko kuma in tunanin zuwa wani wuri, saboda an mini adalci. Amma idan ba a mini adalci ba, zan ga kamar gidana an ƙi ni.
Sai kai gaba.
Sai in fara tunanin ina ne ina ne kuma zan so ka kaina, inda za a so ni, inda za a yi da ni. Shi chairman ya ce mani, wani da Allah kai haƙuri, abubuwan nan kaza kaza. Ni ce no chairman, ai magana muke ta gaskiya, ta adalci. So a haka dai gaban idon su aka yi abin da aka yi. Speaker, including speaker.
Nasiru Magarya.
Speaker na state assembly, gaba ne yana zaune ake wannan ta'asa, suna kallo. So da na ga abin ba abin da zai canza, sai na ce masu to ni gaskiya ga tsari na ban iya zama ina kallon wanga abu.
So ni ban ga ana zaɓe ba, na dai ga ana wasan fim ne a wurin.
Ana ba mutum uku takardu suna ciki.
A ba mutane suna cikewa, ana kaɗa, shi kenan, that's all. So daga nan na tashi daga wurin zan fita, na ce ni zan ma je in sallah na lokacin Juma'a ne. Sai shi akwai AC na police, area commander, sai ce mani a for security reason bai kamata in fita ba at that point, amma ina samun wuri na in sallah. Sai ce musu shikenan. Sai na koma daga can na raba na zauna har sun haƙa da abin da suka yi. Na kira agent na ma na ce ba wurin don ban ga abin da ake yi ba. So that is actual abin da ya faru. So therefore ni ban ɗauke shi an yi zaɓe ba, an dai wasa kwaikwayo. Abin da ya faru kenan.
To ka saurari shi ɗayan abokin takararku ya faɗa cewa kun ta yawo da rumors, maganganu iri-iri, amma dai Allah ya nashi iko. Shin kun samu daidaito da shi yanzu ko kowa ya kama gaban shi?
To ban san abin da yake nufi da yan maganganu ba.
Cewa kamin election din ba irin maganganu na ƙarya da ba sauran 'yan takara 'yan uwan shi ba su yi ba, amma dai daga ƙarshe Allah ya hukunci ya bashi.
To ni ban san magana da ya magana ta ƙarya ba, an mishi ƙarya ko wani abu, ni ko zancen sa ban yi ba, dan ba shi a gaba na ba ne. Ni na san ina da jama'a kuma na sayar da jama'a ta suke su, kamar yadda na baka misali. Delegate ɗin su suka yi su, ba san guda mutum ɗaya ba daga ciki ba. Da suka yi su kuma su haka suka yi kamfen nasu, ba mu san su ba. Sannan suka ɗauko su zuwa wurin zaɓe.
Direct.
Amma duk da haka ba su da confidence kansu na cewa za su zaɓe su.
Sai da sun ka ga inda.
Sai da sun kai ga hanya ɗin. To ina zaɓe yake a nan? So therefore ba zaɓe aka yi ba, kuma mun sanar da duniya, kuma za mu ƙara sanar duniya ba zaɓe aka yi ba a Zamfara, kamar da kowa ya gani. Sai da muna abin da kenan muna zantawa da magoya bayan mu da cewa abu mai so ha gani a wannan, kuma menene shawara za ta ba da. Wannan ya danganta daga abin da muka kai ƙarshe.
Ganin kamar akwai ɗan uwanku something ɗan ma Sufiyanu ɗan mai sallah da aka ce ya yi sulhu tsakanin shi da gwamna ya jaye takara, kuma kamar ana raɗe raɗin cewa gwamnati za ta sa a neme ku domin a ku dawo ku yi haƙuri da abin da ya faru, a haɗe ya zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In abun a ce yanzu sun neme ka da sunan ka bar jayayyar bakin nan abin da ya faru, za ka aminta koko za ka bi matakin da shari'a ta abun gaske an kai ƙarshen matsalar nan?
Bari ɗan baka background kaɗan.
Okay.
Lokacin mun haɗu da mai girma gwamna a Abuja, lokacin da zai je wurin, ina ga zai je mai da form nashi ne. Muka zo mu raka shi. Bayan mun gaisa shi sai ce okay, sai ce dama ya sa shi Tukur ɗan Fulani ya nemo ni. Sai ce bismillah, sai muka je muka zauna da shi da shi Tukur ɗan Fulani. Muka zauna, ce to Abdulrahman, bisa ga sulhun da aka yi, muna son da Allah ka jaye takararka. Kaza kaza kaza. Ne to Excellency, ya ce hujjojin da yasa nake yin takarar nan. Nace hujjata ta farko, na fara neman wannan kujera tun 2015. A lokacin da muka yi takarar wannan kujera, akwai ni, akwai shi Zanna, akwai ɗan Maje shi Honorable Ibrahim Sani, akwai Yahuza Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Muna cikin muka nemi wannan kujera. Lokacin da shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari da shi mai daraja gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamna, suka kira ni suka nemi cewar Allah suna son in jaye takara ta bisa ga wata maslaha. Ni kalli idon su na ga ba zan iya ce musu ba ni ba. Na ce na jaye honorably, ba wani condition. Suka kira Yahuza, shi ma ya jaye. Aka kira shi Zanna, aka ce ya jaye, ce shi ba zai jaye ba. Aka yi, aka yi, ce ba zai jaye ba. In fact ina ga har wurin mahaifiyarsa an aika da roƙon alfarma na ya jaye. A biyan dai bai jaye ba, ya tsaya. Aka je aka yi primaries, da ƙarshe Allah kuma ya bashi nasara. So Senator Excellency, wannan da aka nemi ya jaye wancan lokaci bai jaye ba, ni aka neme ni na jaye. Yanzu kuma kana cewa in jaye wannan sai mutum ne, ni in jaye mashi daga takara. Na ce Excellency, an mini adalci a nan? Ya ce a. Na ce to ai ya kamata ita da ma ga abin duk kai shi za a yi maka. Na ce kuma don a gyara tarbiyyar mutum ya kamata a bari ya gane kuskuren da ya aikata. Ya ce gaskiya. Na ce dalili na biyu Excellency, tun wannan 2015 Da na fara, na ɗauko mutane sun biyo ni, al'umma su ga haƙuri aka bani na bari. Muka zo 2019, aka zo aka samu tangarɗa, aka samu issues, har abin da ya faru ya faru.
Ko kamin can ma shi aka sake ba? Ina ji ko?
Eh, da muka zo 2019.
Yes, again.
Abin da ma sake faruwa kenan, don an kira mu ma a zo a yi sulhu lokacin a nan King City. Kayan a yi zaɓe, muka zo wurin zaɓe na sulhun bai yiwu ba da sauransu, aka je an kai kangaru abubuwa can suka yi ƙarshe kotu ta ga abin da suka yi ta rushe shi. Abin da ya faru ya faru. So mutanen na suna tare da ni.
Kuma yanzu?
Kuma yanzu na dawo, mutanen still ba su gajiya ba, suka biyo ni. Kuma ni abin da sa nake hurɗan nan, kullum ni waiga na kalle su, sai in ga ba zan iya betraying nasu ba. So na ce to shikenan. Kafin lokaci wasu suna fara tuntuɓa na, ya ake ciki, kaza kaza. In ce to ku bari lokaci ya za mu shiga. Sai shi to Excellency, waɗannan mutanen idan yau aka sa ni cikin ɗaki ni ce na jaye takara ta, ban san da wace ijiya zan kalle su ba. Na ce domin gaskiya na ci amanar su, kuma Allah baya goyon bayan zalunci. Na ce kaji daga cikin dalilai na, Excellency. Don haka na ce Excellency, abin da nake roƙo gare ka, ka yi mana adalci, ka ba mu waje a yi wannan primaries. Primaries doka ce wadda jam'iyya ta tanada. Duk wanda sai form, jam'iyya ta sani, ta san an yi sulhu, amma ta saida mana da form kuma ta yi mana screening. Saboda me? An san cewa mun bi doka, kuma doka ta aminta da ai haka. Na ce so therefore muna roƙon alfarma, ka bar mu je mu wannan primaries. Abin da muke nema, ka yi muna adalci. Adalci nan da ka riga Alƙur'ani ka rantse za ka yi, kuma adalcin da shi Allah ya ce ka yi ma al'ummar da kai jagoranta, shi ni muke nema ka yi mani. Ban ce ka goyi bayana ba ko wani abu. Ya ce to, na ce Abdulrahman, na ce na'am. Ya ce wallahi ni damuwa ta sulhun nan da aka yi. Na ce Excellency, ba abin da haɗa sulhu da takara. Sulhu ɓangarora biyu ne waɗanda ba su ga maciji da juna.
Sun ka dawo sun ka
Aka dawo aka ɗinke aka haɗe suka zama abu guda. So da haka bai hana abin da wani ka nema wani ya nema. Da haka ba ruwan sulhu da maganar takara. Da haka mu kai muna adalci kawai mu je mu yi wannan takara. Wannan duk Allah ba ni ce Excellency ce na maka alƙawari. Idan aka yi mana adalci a wannan takara, wallahi tallahi in ƙuri'a guda na samu zan bi ka, ba zan baka ba.
Shikenan.
Ni ce ba jayayya nake ba ne. Kowa san ne san siyasa ta, na san ina da biyayya. To haka dai muka yi ta yi, aka samu abin da na ce to Excellency, ni ba tarbiyya ta bace in zanna ina jayayya da shugaba.
Kana faɗi.
Amma ka bani dama in koma ga al'umman nan tawa, jama'an nan tawa. Zan faɗa masu ga abin da kan nema. Idan sun aminta, wallahi na ma alƙawari zan jaye. Ko kuma in tara maka su, kai ka yi magana da kai da su. Idan sun ce sun aminta, Na ce wallahi zan jaye, Excellency, ni ban da damuwa, amma abin da bana so, bana so mutane su kalle ni su ga na zalunce su ko na ci amanar su.
Zan jaye.
Domin gobe zan sake dawowa takara. Ko kai ne in an kai haka gobe in dawo ba za ka bi ni ba.
Zai zama wargin yara.
Ya ce mani gaskiya. Na ce to in ka koma Gusau ka tara min su, zai magana da su. Na ce to ya Excellency, na gode, amma haka ni kaina na wadata. Ya ce babu damuwa. To haka muka rabu. Bayan mun dawo Gusau, sai shi Lawali Ɗan Iya kira ni, an yi wani kwamiti na ƙara sasanci da 'yan takara. Ya ce mani maganar sulhu ne na 'yan takara. Sai ce mun kai ƙarshe da Excellency, zan turo mutane na, za a yi zama da su. Sai ce amma zan turo su sai kai ka yi zama da su a madadin Excellency, tun da kai ne chairman na kwamiti. Sai ce babu dama, za su zo? Sai ce za su zo ranar Monday. Zan neme su in ce musu haɗu sai su same ka ranar Monday. Ya ce min babu damuwa. Ranar Lahadi ƙarfe 1 na dare sai shi Sanata Lawali Ɗan Iya kira ni. Sai ce mini Abdulrahman, na ce na'am. Ya ce Excellency ya ce ba sai ka turo mutanen nan ba. To ba sai na turo su ba, ya ce. Na ce to shikenan, ba damuwa, Allah ya sauƙa. Sai mun ka batta. To daga wannan lokaci ba na sake tuntuɓa ta. Ba na tuntuɓi jama'a ta. Da haka sai na ɗauka an aminta mu je mu yi takarar nan. So haka muka tafi. Sai da takarar ta, sai da lokaci ya zo gab, sai muka ga rawa ta canza. Zan shiga takara ban san delegate ba. Ban san wa zan magana da shi ba in nemi ƙuri'a. Domin ai a shari'a ta yadda, doka ta yadda in je campaign. In ce ina neman ƙuri'a ku.
In Allah ya bani zan maku kaza ko za a yi kaza. So ban ma san su wane ne ba, saboda me? Ba muka yi su, su suka yi su, kuma suka killace, suka ɓoye su. So bayan sun ɓoye su 'yan takarar nan fa, kwana 2 zuwa da zaɓe, a da rage a yi zaɓe, daga can kuma suka sa bosu suka ɗauke su sauran zaɓe. Ni ko da na je na isko su zanne cikin rumfuna.
Kuma ba damar kamfen.
Ba a kamfen kuma a wurin. To saboda Allah, kai har da ka ɗauki 'yan takara kan masu haka, kai ka zaɓe su, kai kamfen nasu, kai ka ɗauke su kai su wurin jefa ƙuri'a, sannan wai kana shakka ka ba su dama su jefa ƙuri'a. Yanzu a ce duk mutanen nan, yanzu duk mutanen Zamfara masu jefa ƙuri'a jahilai ne? Ba su iya karatu rubutu ba? To idan kuma har jahilai ne an ka zaɓo su yi wannan, so it means kuma an samu cikin wani hatsari. Za a sa su zaɓo kenan mutanen da ba su ma san ya suke ba.
An ce su bi nan su.
To kaga cikin hatsarin da muka samu kanmu kenan. So ka ji ɗan background na abin da ya faru. Therefore maganar sulhu ka ji yadda take, ba ni ban ki sulhu ba. An neme ni kuma na ce ga mutane na, jama'a ta, na ce a zama da su, in sun aminta ni na aminta, domin dan su nake ba dan ƙashin kaina nake ba. So kuma aka ce a bari ba sai an yi ba. So therefore daga nan ba na neme wata magana ta sulhu ko wani abu. So za ka muka je mu shiga takara.
To yanzu me mataki na gaba?
Mataki na gaba, kamar da na faɗa maka, duk wanda ya ga abin da ya faru yana trend a social media. In fact, ba nan ba, har akwai su gani har a ƙasar waje ma sun kira ni cewa wannan abu da ke faruwa gaskiya ne. Na ce musu gaskiya. Sun kace a cikin wannan ƙarni ana wannan abu. Na ce musu to kun dai ga yadda aka mai da mutanen Zamfara. To abin da an namu shine muna zanta da su mutanen da kamar da ni gaya maka ina da magoya baya wanda tare muke wannan tafiya da su. So ba zan iya ni in yankan hukunci ƙashin kaina ba, saboda ba kaina nake yi ma ba. So muna cikin tattaunawa, insha Allahu a duk abin da hali ya ba da ko yanayi ya ba da za mu ɗauka insha Allah.
To amma yanzu wani jan hankali ya kamata ka yi ma al'umma, la'akari da irin a level na abubuwan da ake gani suna kai da komo ga cikin sha'anin harkar siyasa? Muna 2022, amma har yanzu maganar bin tsarin wani ake yi when it comes to issue na maganar tsaye da ɗan takara da zaɓe. Za mu fuskanci babban zaɓe. Wani kira ya kamata ko jan hankali ga al'ummar jihar Zamfara, la'akari da matsalolin da ita kanta jihar take ciki?
Alhamdulillah, na gaya ma shi chairman na party a nan inda muke magana da kuma wanda ke zane, ce musu to ku sani wannan zaɓe da muke dukkan mu 'ya'yan jam'iyya ne. Na ce idan kuka yi mana adalci za mu ji daɗi. Yanzu ba mu je ba za ta ji wani. To sannan kuma ku sani wannan primary election ne, bayan primary election akwai secondary election. Sun manta, mutane sun manta tarihi. Abin da ya collapse waccan tafiyar kenan.
Sun matsala.
Wani mutum ne ya shiga cikin ɗaki ya tsaro list, ya hito ya ce ga 'yan takara, kuma ya kai ƙarshe kansu. You understand? So shi ya yi leading to abin da ya faru. To yanzu kuma indirectly ana koma ma same pattern. So in kuma aka yadda an ka yi shi, so they should expect tarihi zai maimaita kanshi. Domin kowace irin tafiya abin da ke ɗore ta shine adalci. Abin da a democracy, a ba jama'a dama su zaɓi abin da suke so, wanda suke so. Amma a yi keji a ce a'a, wannan shi za a ƙaƙaba wa mutane a dolen dole, wannan ba demokradiyya ba ce. So kuma wannan ita zai sa mutanen da aka yi ma wannan, komi haƙurinka, kana da adadin lokacin da zaka ji haƙurin nan ka gaza, don ɗan adam kake. Mutane sun ta haƙuri tun baya. To yanzu fa an kai kan gabat, ko a bar zaɓi abin da suka so, ko kuma su su yi abin da suke so.
To yanzu akwai yiwuwar za ku je kotu?
Kamar da na ce maka ina zanta da jama'ata, ba zan iya taking decision ba ga yanzu, sai mun kai ƙarshe abin da shawara ta ba, duk abin da shawara ta ba, insha Allah shi za mu.
To godiya ka ga magoya bayan ka waɗanda suka tsaya tsayin daka tun 2015 ne kuna ta nema ga Allah.
Alhamdulillah, ni tsakanina da Allah ban san irin godiya da zan musu ba, domin sun riƙe ni amana, kuma mun yi tafiya ta amana da su. A duk lokacin da aka zo wannan hidima ta siyasa suna fitowa su bi ni haikan, ba su taɓa gazawa ba. Kuma haka muka yi tafiya muna ta haƙuri da juna har inda Allah ya kai mu muke. Wannan yasa nake tunanin cewa duk abin da ba su aminta da shi ba, ban aminta da shi ba, domin shine adalci ga ɗan adam.
Yadda suka yi mini adalci, suka yi mini karamci, so bai kamata in watsa musu ƙasa a idanu ba. So insha Allah godiya ta a gare su ta musamman, da fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aza mu, ya ɗora mu akan daidai. Shawaran da muke nema ko muke tattaunawa a kai, abin da ya fi dacewa gare mu da al'umma, musamman na wannan yanki da Maru da Bungudu, Ubangiji Allah ya ɗora mu akan shi. Kuma muna ƙara kira ga jama'a magoya bayan mu da su ƙara haƙuri. Wannan siyasa ce ake yi, siyasa ba yaƙi ba ce kamar da na faɗa. Wasu abubuwa ana kurakurai na zuwa, amma kira gare mu shine su manya su ɗauki matakai na gyara. Domin me? Domin a jama'a ne ake mulki, kuma suna buƙatar a ko da yaushe a kula da nasu buƙatu, a kula da abin da suke so. Idan sun ce ga wanda suke so, a bari a yi tsaye su zaɓi abin da suke so, sai a zauna lafiya da kowa. Amma lokacin da an ka nemi sai an ɗauki ɗora, to nan matsala take.
Honorable, muna godiya da ka ba mu lokacinka domin naɗa wa'yanga bayanai mu an taya ma al'umma kai tsaye domin su samu bayanin hakikanin abin da ya faru a wajen wannan zaɓen fidda gwani da aka yi, tare da fatan Allah ya baku mahita ga matakan da za ku ɗauka.
To masha Allah, ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.